Ce ka ce.
Da lamu dai bayan yaƙin ya galgala jam'iyyun adawan da ake ganin kama akwai hannun gwamnati a tarayyar Najeriya, su kansu 'ya'yan jam'iyyun adawan na ta da hayakin cikin gida a wannan ƙasa. Domin kuwa an hangi ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar Accord a tarayyar Najeriya da ya ce shi ya lashe zaɓen fidda gwani ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya, na gaya wa duniya cewa bai yarda da irin zuƙen da jam'iyyar ke neman yi wajen ganin bata miƙa sunan shi ba, har ma yana roƙon kotu ta taimaka wajen tabbatar da an mai da shi ɗan takarar shugaban ƙasa. A inda aka ji Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar ADC na gaya wa duniya dalilin da yasa ya dage cewa bai kamata a bari kawai a rinka taɓa 'yan jam'iyyar adawa ba. Ya rame cewa barazanar da Peter Obi ya fito ya ce ana mai a gwamnatance, dole ne 'yan adawa su dunkule domin tabbatar da sun tunkuɗe dukkanin wani tagagi.
Asali da ministan tsaro Christopher Musa yake ci gaba da barbaje bajan cewa hakilan jami'an sojin Najeriya ba zai magance matsalan ta'addanci na 'yan bindiga ba. Shi gwamna Dauda Lawal Dare na Zamfara ne da na ƙarin haske cewa a lokacin da aka riƙe wasu 'yan uwa naira miliyan 300 suka ce in ba da, na ce ba zan ba da ba. Da gefe guda can kuliya manta saba ta ce a maida tsohon shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata Ɗan Ladi Umar zuwa riman bisa zarge-zargen cin hanci da rashawan da aka saka lamar.
A ƙarshe ɗaya jam'iyyar adawa ta APM ta fito fili ferere tana feke alƙalamin gaya wa gwamnatin Tinubu cewa wata ya tsaya fa na bikin baje bayanin gaya wa 'yan Najeriya irin tarin tilin maɗuɗin kuɗin da aka tattara a matsayin kuɗin da aka janye tallafin mai, da jam'iyyar APM ta ce yanzu dai ta haɗa alƙalman cewa akalla an tara naira miliyan dubu sau dubu sau 20,000, wadda APM ta ce ga dai talauci ya ta gayyar 'yan Najeriya, ga kuma kuɗi ana kirarin an tara da ta ce ya kamata a yi wa 'yan Najeriya bayanin halin da ake ciki.
Asali da ake ci gaba da tarnaki da fatarnaka a jam'iyyar PDP, shi in ya samu kira babur tare Abuja da Debile na tabbatar da cewa irin taho mu gaman da muke ba fa zai da jam'iyyar PDP da mai ido ba, ba kuma za mu iya taka abin gari a zaɓen 2027 da ke tafa ba. Sai dai majalisar wakilai tare Najeriya ta tana kira cewa a kira jakadan Afirka ta Kudu a Najeriya domin tattauna maganar kin jinin baki da ake a Afirka ta Kudu. Sanin da can ita ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan ta tana ƙara suka cewa za ta tada tambutse a jihar Akwa Ibom sabili da dalilai na ma'aikata.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis na 4290 daidai. Da alamu dai shirin shiga fagen fafa ta zaɓen gwamna a jihar Osun na ƙara ƙarfin da aka ji kuma zaɓen tare Najeriya. Ta bulla tana gaya wa duniya a wani rana cewa ya zuwa yanzu dai 'yan jihar Osun ɗin akalla mutum miliyan 2.300 ne suka samu suka yi rijistar ganin sun kaɗa zaɓe. Kwamishinan kuma zaɓen tare Najeriya a jihar ta Osun, Oluwatoyin Babalola, shi ya gaya wa duniya a wani rana ta Alhamis cewa adadin 'yan jihar Osun ɗin da suka shirya shirin shiga zaɓen wannan shekara na 15 ga watan Agustan wannan shekara da muke ciki, cewa adadin 'yan jihar Osun ɗin da suka shirya shirin shiga zaɓen 15 ga watan Agustan da muke dab da shiga dai sun riga sun haura mutum miliyan 2 da ya ce wannan kuma lokaci da ya kamata a yi kira da al'umma domin ga jadawalin waɗanda suka rijistar an bayar, amma dai bai kamata a buɗe ƙofa na siyan ƙuri'a da aka saba yi wajen ganin an yi amfani da waɗanda suka rijistar domin toshe musu baki kafin zaɓen ba. A jihar Sokoto kuwa, gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto aka je na sanar da duniya wani aiki na inganta makarantu akalla guda 100 a jihar. Da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya ce aiki za a yi kan cikin ƙarfi na dawo da tsarin koyarwa na zamani da samar da sabbin kayan koyarwa na zamani da samar da wutar lantarki ta sola da kujeru da ɗakunan bincike da sauran kayan ayyuka na zamanin da gwamnan ya ce Makarantu 100 za a tasa gaba banda an aka a baya domin tabbatar da an tunkuɗe dukkanin damuwa. Kwamishinan ilimi a matakin farko a jihar ta Sakkwatawa, Farfesa Ahmad Ladan Ala, shi ya gaya wa duniya a wajen baje kolin gaya wa 'yan kwangila irin ayyukan da ake so a yi a cikin wannan makarantu guda 100 a jihar Sakkwatawan, cewa gwamna Ahmad Alin jihar Sokoto fa yana son sauya fasalin makarantu ne domin dawo da kowane tsari na zamanin da ya ce wannan kuma zai taimaka matuƙa wajen ture dukkanin damuwa. Dama dai an hangi gwamna Ahmad Alin jihar Sokoto ma a wannan rana ta Alhamis yana kaddamar da aikin fasalta fasalin makarantar kimiyya da fasaha ta jihar Sokoto da ke yankin Yabo, wadda makarantar sakandare ce da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto nan ma yayi ya gama. Yana mai cewa dole ne a rinka tuna asali, saboda haka yana so a sake mata fasali. Aikin fasalta fasalin makarantar da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya yi dai an yi shi ne ƙarƙashin tsohon malamin shi kuma tsohon mataimakin shugaban makarantar, sarkin sabon birnin Gobir, Alhaji Abdullahi Dan Galadiman, da gwamna Ahmad Ali jihar Sokoto ya ce wannan tuna baya ne domin farfado da makarantun da kowane mutum ya yi don ganin an ƙara inganta ilimi, musamman dai ilimi na kimiyya da fasahar, da gwamna ya ce za a yi dukkanin mai yiwuwa domin tabbatar da an tattagi ilimi zuwa tudun mun tsira. Maganar ilimin da ake ganin ya taka tasgaro kuma a makwabciyar jihar Sokoton, wato jihar Kebbi, ya jawo hankalin gwamnatin jihar Kebbi da ta ce ba za ta ƙara kankambar ganin ta buɗe makarantun da ta riga ta rufe a yankunan da ake samun matsalar tsaro ba. Har ma gwamnan jihar na sanar da duniya ta bakin mai ba shawarar harkokin kafa labaru, Alhaji Abdullahi Idris, cewa yanzu dai gwamnatin ta riga ta tsara cewa dukkanin makarantun da aka riga aka rufe su saboda matsalolin tsaro a yankunan da ake fama da matsalolin tsaro ba fa za a buɗe su ba har sai an tabbatar da maganar tsarkake tsamun tsaro ta inganta. Da gwamnatin ta ce a daina saka siyasa akan maganar ilimi, domin kuwa a cewar gwamnan jihar Kebbin, ai ba wai kawai jihar Kebbi ce ke fama da matsalar tsaron da sa aka rufe makarantu a ɓangaren da ake fama da matsalar ba. Yana mai cewa ya riga ya ɗauki dukkanin matakai na tattauna da jami'an tsaro domin tabbatar da tsaron ya inganta a jihar ta Kabawa. Tuni ma da yin maganar tsaron ta sa ɗaya daga cikin 'yan masarjan tare Najeriya, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan, ta bulle tana tabbatar da duniya wannan rana ta Alhamis cewa duk da yake tana goyon bayan samar da 'yan sandan jihohi ba, to dole ne sai an taka gwamnonin wannan ƙasa burki ta hanyar samar da dokoki da 'yan sandan jihar ba su zama karnukan farauta na siyasa ba. Uduaghan da ke dire dalla-dallan bayanai a wani taro na jirawi da aka yi a wannan rana ta Alhamis ta ce wajibi ne ta tabbatar da duniya cewa akwai buƙatar 'yan sandan jihohi domin tabbatar da an tuge matsalar tsaro, amma fa dole a yi tiraku na doka domin tabbatar da 'yan siyasa, musamman dai gwamnonin jihohi, ba su murɗa 'yan sandan a maimakon aikin tsarkake tsamun tsaro sun koma aiki da yaƙi da 'yan adawa ba. Sai dai kuma shi gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara, wanda ke goyon bayan samar da 'yan sandan jihohin, ya ce dole ne a samar da 'yan sandan jihohi saboda matsalolin tsaron da ya ce 'yan sanda suna da matuƙar muhimmanci. Amma dai za ga gwamna nan su kutun guda ana cewa shine babban jami'in tsaro na jiha, amma bai da 'yan sanda, bai da sojoji. Da Lawal Daren ya ce a gaya wa duniya cewa maganar matsalar tsaro fa ba za ta samu inganci ba sai an tabbatar da an saka tiraku. Yana mai cewa maganar ba da kuɗin fansa na ƙara baiwa 'yan bindiga dama ne na damƙe mutane. Har ma an ji gwamna Lawal Daren na buga misali cewa lokacin da aka kama 'yan uwan shi, sai da 'yan bindiga suka nemi naira miliyan 300, amma ya gaya musu a waya cewa idan dai ni zan ba ku kuɗi a matsayin kuɗin fansa don ku saki 'yan uwana, to sai dai fa ku kashe su har lahiran. Da Dauda Lawal Dare gaya wa taron auna rana ta Alhamis cewa haka nan kema da gaz ya ki aikewa da naira miliyan 300 da 'yan bindigan suka nema lokacin da aka kama mai 'yan uwa a shekarar 2019, da ya ce dole dole dai suna ji suna gani suka sako 'yan uwan nashi ba tare da ya biya wannan kuɗin fansa da aka nema ba.
Da Najeriya da ya go gwamna Dauda Lawal Dare na Zamfara yana ƙara hasken cewa lokacin da 'yan bindiga suka yi garkuwa da 'yan uwanai, miliyan 300 suka ce bada, ya ce ba zai bada ba. Su kashe 'yan uwan nashi, a daka bai kamaci al'umma daga an dafe 'yan uwan su rinka raraka damman kuɗaɗe wa 'yan bindigan da za su ci gaba da sayan bindigogi suna kame wasu al'umma ba. Ya cewa ya da dariya. Zugum yana lissafi ya ce Dauda Lawal Dare, anya wannan batu haka yake ko kuwa dai an faɗi wa manema labarai ne da al'umma su gane cewa jarumi ne kai kuma 'yan uwan naka na da jarinta daɗa. A Najeriya ya ce kuma ce ake daga bisani an saka su bayan watanni 3 da suka yi hannun 'yan bindigan. Kuma dai menene ɗan Najeriya ya ce kunne dai ya jiya tun da ya zamo dole ka faɗi.
Amma yarda kan wannan sai abin da hali ya yi, ji ɗan Najeriya. Don da zahirin gaskiya daɗa, 'yan bindiga su kame kuma ce 'yan uwan Dauda ne mai kaya da na Zamfara. A ƙarshen ƙarshe kuma su sakar ba tare da ko ahu ba. Abin da kamar wuya, ji ɗan Najeriya. Amma ko ma menene dai, magana ce ta cewa ya kamata a yi aiki na tsare Najeriya tunda akwai kasafi kuma akwai security board. Ana miƙa ma a matsayin ka na gwamna. Kai dukkanin mai yiwuwa na tsare Zamfara kurum. Irin waɗannan kalamai ba za su sa Zamfarawan su yafe cewa akwai haƙƙi na tsare rayuwa da dukiyoyinsu ba. A Najeriya ya ce zaɓen 2027 ya kusa. Za ka ji irin waɗannan batutuwa suna ci gaba da fitowa domin wafantar da kwakwalen Najeriya daɗa. Amma Najeriya ma dai yanzu kar suke kallon kowa 'yan siyasar Najeriya, ba kuma za su yadda a naɗe su a baibai ba. Na mu idon ji ɗan Najeriya, dabara dai ya ragai ga mai shiga rijiya. Ga Najeriya, ga ƙuri'a, ga 2027, ga hukumar zaɓe, ga kotu.
Da karamar hukumar Giwan shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar APC kuma mamba a ƙungiyar yaɗa manufofin gwamna Sanata Mana Uba Sanin jihar Kaduna, Malam Isiya Sha'ibu Gangaren da aka da suna Isiya Batune, ya fito yana bikin baje bayanin bayyana wa duniya irin ayyukan alasan barka da gwamna Sanata Mana Uba Sani ke ta gwangwaje al'ummar jihar Kaduna, musamman da karamar hukumar Giwa, tare da jinjina wa gwamnan game da marawa Alhaji Abubakar Shehu Lawal Giwa baya. Har ma Alhaji Isiya Batuna cewa gwamna Malam Uba Sani ya riga ya sa'ar 'yan uwa irin su Baba Isan da ya ce suna ci gaba da yi wa al'umma komai.
To, na zo in yi godiya ne domin abin da mai girma gwamna ya yi mana a ƙaramar hukumar Giwa, ba abin da za mu yi mashi sai godiya da albishir. Saboda mai girma gwamna ya zo ya gina mana wata kasuwa irin ta Gwanzu ta ƙasar China, tana nan ana aikinta. Baya ga haka, sannan mutanen da aka anshi filinsu na kasuwar, gwamna ya canza mu ya ba su wani filin, ya kuma samu dukiya, aka samu kuɗi, kowa aka mai kyakkyawan alheri. Sannan baya ga haka akwai hanyoyi na cikin gari a garin Shika da garin Giwa, ana nan ana yin kwalta lainan masu kyau, ana ta aiki. Sannan akwai aikin gadan suto wanda in ka bi hanyar Yakawa da in ka wuce Yakawa da akwai gada na nan, ita ma mai girma gwamna ya gama ta.
Aka ce baya ayyuka a karkara.
Ta ina? Ai kwatance bai ma bakin mage gama, a zo a gani. Mu a karamar hukumar Giwa akwai ma gyaran makarantar sakandare ta garin Gangara. To amma mai girma gwamna, ba mai mamaki ba, domin in ka ga mace na gwanne mijinta ke santa, san da kake ma karamar hukumar Giwa shi yasa kake mana wannan aikin. Sannan baya ga haka, mai girma gwamna, cikin soyayyar da kake mana, kana son ɗaya daga cikin jagorori na karamar hukumar Giwa, babban jagora Abubakar Shehu Lawal Giwa, domin duk mai son karamar hukumar Giwa wallahi sai ya so Abubakar Shehu Lawal Giwa.
Saboda me?
A'a, to ai wannan ai tsakanin Allah da balbela ba bincike, saboda in dai karamar hukumar Giwa ne ana son a ci ta cikin farin ciki, ai maganin adawa, to a nemi Abubakar Shehu Lawal Giwa. Muna mai kirari na cewa mu haɗiye adawa, domin bari ka ji, kwanan nan ya anshi ɗan takarar Giwa ta Gabas, tsohon ɗan takara na jam'iyyar PDP Sani Balarabe, da shi da wasu jigajigai a jam'iyyar PDP suka dawo jam'iyyar APC, har da esco esco nasu suka dawo suka ce tafiyar mai girma gwamna za su yi saboda Abubakar Shehu Lawal Giwa.
Shi Abubakar ɗin me zai to?
Yanzu zai yi takarar Giwa da Birnin Gwari ne. A ai wannan ai mu mai takaba da ta tsincin risala ta ce Allah ya nuna yadda za a yi. Sannan ko mai girma gwamna, Allah ya maka wani alam na sharha, domin Allah ya taimake ka da wani dan uwa, dan uwa na kirki mai kare maka duka ta ko ina, ba wani ba ne, Baba Isa. Mai girma gwamna, ina so Malam Uba Sani, ina so in gaya maka, kada ma ka ji akwai wani suna da ake kiran Baba Isa. Kirarin da ake ma Baba Isa shine turbudi zanin albarka, a rufe da kai ai goyo, domin duk wanda ya zo gidan nan wallahi Baba Isa yana taimaka mashi, ko da ko kana nan ko baka nan, domin shi yana yi ne ko kasuwa ko baka sani ba, ba irin wasu ba wanda suka ci kayan ashen suka kira mu azumi. Mai girma gwamna, lokaci yayi, duk mutumin da ke taimakon ka za mu gaya maka, kuma musamman mu masu kare muradun gwamna, ba abin da za mu yi mu Baba Isa he addu'a. Kuma Baba Isa, muna godiya ka riƙe wani ɗan ƙaramar hukumar mu, shine Baba Karami. Don Allah a ci gaba da ƙoƙarin da ake yi ma Baba Karami. Na gaya maka wai yan adawan ma yanzu sun dawo gidan Abubakar Shehu Lawal Giwa ake.
Cewa ake a karkara ai kan ba a yin gwamnati.
Ta ina? Ai duk wanda ya ce maka ka ce mashi wailin yau mai izillil mukazzibina, ai ya cika cikakken makareci. Mu a karamar hukumar Giwa ana yin gwamna, ya zo ya tsaye mana da Abubakar Shehu Lawal Giwa takara a ce ba za a yi gwamna ba, ai abin da ba zai yiwu ba ne. A sakona na karke ga mai girma gwamna, ya ƙara haƙuri da jama'a, kuma ka yi mana komi a ƙaramar hukumar Giwa, to baka gama komai ba. Muna nan da wasu hanyoyi da muke so mu roƙe ka arziki, muna kuma roƙo musamman hanyar da ta tashi daga Gangara zuwa Dindibis, da wadda ta tashi daga Hayin Mahauta zuwa Bomawa, da kuma wadda ta tashi daga Ƙarhe zuwa Madobi, a taimaka mana.
Jigon jam'iyyar APC da karamar hukumar Giwan shiya ta bin jihar Kaduna, Malam Isiyaku Sha'aibu Gangaren da da Isiya Batu kenan, lokacin da yake jinjina ga gwamna Sanata Malam Uba Sani game da irin ayyukan alasan barkan da yake wa al'ummar karamar hukumar Giwa, da kuma riƙe Abakar Lawal Giwan da ya a matsayin ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC karamar hukumar Giwan. Da Isiya Batun ya gangara gangarar jinjina wa ɗaya daga cikin 'yan uwan gwamna Sanata Malam Uba Sani, Baba Isan, da ya ce yana taimakawa al'ummar jihar Kaduna.
To sai dai daga ci gaba da barbaje bajen baje baki akan abin da ke wakana, musamman dai na fafutukan tabbatar da tsaro a Najeriya, ministan tsaro Christopher Musa ne ya bi Alhamis ɗin nan. Yana karaska cewa dolen dole yi bayanin yadda ta kaya, musamman ma dai irin tsari da jami'an tsaron suka ɗauka na fatattakar 'yan bindigan dajin, da dolen dole mu kira 'yan Najeriya cewa dakarun mu ba su kaɗai za su yi wannan aiki ba. Kamata ya gane cewa dakarun sojin Najeriya kurum ba za su iya magance matsaloli da suka shafi 'yan bindigan daji da ma dai sauran 'yan ta'adda ba. Akwai bukatan haɗin kai da goyon baya na 'yan Najeriya a kowane ɓangare. Da su ma dai suna da gagarumar gudumawar da za su ba da wurin tabbatar da ganin cewa kashe-kashe ɗaya mun samar da maslaha da muke nema a fannin tsaro. Christopher Musa ya ce abin takaici shi ne yadda al'umma ke goyon bayan 'yan bindiga a kowane lokaci. Ba kuma yadda za a ce muna yakar 'yan ta'adda amma ce al'umma suna goyon bayan 'yan ta'addan nan, a ce kuma ana buƙatar mu samu nasara. Dolen dole sai ya zama mu da al'umma muna babi guda na fafutukan yakan 'yan ta'addan da kashe-kashe dai za mu samu galaba a kansu. Caku a gefe guda rikita ta rikitan tsohon shugaban kotun ɗa'ar ma'aikata Ɗanladi Umar da gwada tarayya ta rungume shi gaban kuliya ne da rahotanni kenan da cewa kotun ta ce a je a ajiye mata Ɗanladi Umar ɗin a ramar, wanda shi ma dai tsohon alƙali ne. An dai ga yadda Ɗanladi Umar ɗin ya yi ta buji-buji da wasu jagorori a Najeriya, ciki har da Bukola Saraki da shugaba Tinubu, da ƙarshen ƙarshe dai shi ma zai faɗa komar da ake ci gaba da binciken cewa ya yi ta'ammali da lamuran da suka shafi cin hanci da rashawan, da dolen dole shi ma dai ya amsa tuhume-tuhume. Kuma ranar zarmiya da waƙa cika tashi EFCC na dai ta rungumi Ɗanladi Umar ɗin da mai ɗakin shi, inda aka tura mata kuɗin ta biya kuɗin makarantar yaran shi da wannan cin hanci da rashawa ne, kuma dolen dole ya amsa tuhume-tuhume da ake yi mishi a kai.
Daga gidan gwamnatin jihar Kaduna kuwa, babban mai taimakawa gwamna Sanata Malam Uba Sani a harkokin kamar labaru na zamani, Malam Abdallah Yunus Abdallah ne daddale dalla dallan bayanai akan irin ayyukan alsambarkan da ya ce gwamna Sanata Malam Uba Sani na ta ci gaba da gwangwaje al'ummar jihar Kaduna, musamman dai sabbin ayyukan hanyoyin da aka kaddamar a wannan mako. Da Abdallah Yunus Abdallah ya ce dole ne a daddale batutuwan dan al'umma su gane gwamna Malam Uba Sani na ci gaba da gwangwaje al'ummar jihar Kaduna.
A shekaran jiya, a mai girma gwamna, bayan zaman majalisar zartarwa ta jihar Kaduna, sun amince da ba da kwangilolin hanyoyi guda 11 a garin Zaria da Sabon Gari, watan karamar hukumar Zaria da Sabon Gari. In aka duba waɗannan hanyoyi sun hada da hanyoyi kamar akwai hanyoyi a Babban Dodo da ta tashi daga Babban Dodo. Kowa wanda ke Zaria ya san irin muhimmancin hanyar da Babban Dodo zuwa Kofan Koyon Bana ta shiga ta cikin Angon Iya. Sannan da akwai Rimin Tsiwa da ta tashi daga Rimin Tsiwa za ta shiga ta Kofan Gayan, za ta shiga ta Ƙaura kenan zuwa Kofan Gayan. Kowa ya san irin a shekara da shekaru al'ummar Zaria suna neman wannan hanya. In ka zo nan Tudun Wada akwai Majarot, kowa ya san yadda Majarot ta lalace, ta ma tana ɗaya daga ciki. In ka zo Sabon Gari akwai Turun Road, akwai Waf Road a Sabon Gari, sannan akwai layin rediyo kuma a nan Tudun Wada. Waɗannan kwangiloli, waɗannan hanyoyi guda shida da suka a Zaria da Tudun Wada, wannan kamfanin Modacat ne za su yi shi. In ka dawo kuma kamfanoni biyu ne, akwai CGC Nigeria, su kuma an ba su kwangilolin su ma hanyoyi guda biyar. Akwai Aba Road da ke nan Tudun Wada, akwai Turun Road da ke nan Sabon Layi Tudun Wada shi ma, akwai Dadda'u Road, akwai nan layin M Mamuda, sannan kuma Sheikh Abubakar Ma'az Street, sannan sai Idris Majai Street da ke filin Malla. Waɗannan su ne hanyoyi in ka haɗa su ga baki ɗaya su hanyoyi guda 11 da majalisar zartarwa ƙarƙashin jagorancin Uba Sani suka a zaman da suka yi suka amince da shi. Kuma in ba a manta ba, a yanzu haka akwai hanyoyi da ake yi, watan township road da ake na a Sabon Gari, wadda tana nan ta zagaya ciki. Kuma in ba a manta ba, akwai hanya ma da wannan gwamnatin ta gada a gwamnatin baya, wanda ta hada da Dogon Bauchi ta je ta Kake, ta hada da Zaria da Sabon Gari. Shi ma wannan gwamnatin ta gada kuma ta kammala shi. In ka je Zariyan kuma, akwai hanya da aka yi daga Magajiya ta zo har cikin zuwa Albarkawa, da ta shiga ta Magajiya zuwa Albarkawa. Shi ma wannan gwamnatin ta yi shi, ita ta kirkira kuma ita ta kammala. Akwai kuma hanya a nan Zaria ita ma wanda daga Audi zuwa Kako, wannan gwamnatin ta yi, ita ta fara shi, ita ta kirkira, ita ta kammala shi. Babu wata karamar hukuma da ke jihar Kaduna wanda babu aikin mai girma gwamnan jihar Kaduna. Inda da lokaci zan fara lissafa ma tun daga kan Sanga, nan ne ƙarshe. Ka je Sanga ka gani ana aiki. Za mu samu lokaci zan lissafa maka. Sannan a kama shirin mu ta biyu zan lissafa ma. In ka zo tsakiyan Kaduna, watan ka zo abin da ya shafi Igabi Cikun, Cikun Igabi Cikun, ka zo kan maganan Igabi Cikun, kan maganan Kaduna North da Kaduna South, ka zo babu inda babu aiki. In ka zo ka koma Zone 1, tun daga kan Zariyan ka je Makarfi, ka je Ikara, babu zuwa Lere, babu inda ba aiki. So babu wata karamar hukuma a cikin ƙananan hukumomi 23 nan inda gwamna bai aiki, ko an kammala ko ana yi ko ana gab da kammalawa. Ba abin da muke buƙata yanzu wurin al'umma shine iyaka su sani da cewa wannan aiki nasu ne. Duk ayyukan nan da aka yi akan sa musu fitillan kan hanya, so su tabbatar da cewa sun kula waɗannan hanyoyi. Na farko dai, kada a bari manyan motoci su zo suna parking.
Babban mai taimakawa gwamnan jihar Kaduna na musamman a karkokin kafa labaru na zamani, Alhaji Abdallah Yunus Abdallah kenan, lokacin da ya ɗare dandalin daddale dalla dallan bayanai akan irin ayyukan hanyoyin da gwamna Sanata Malam Uba Sani ke gwangwaje al'umma. Da Abdallah Yunus Abdallah ya ce gwamna Sanata Malam Uba Sani ya riga ya taɓa ko'ina a faɗin jihar Kaduna wajen bikin baje ayyukan alasan barkan da al'umma ke ta faman godiya. Godiyar kuma ita ce aka ji shugaban ƙungiyar masu hudar shanu na ƙaramar hukumar Igabi, Alhaji Yakubu Dauda Gidan Ƙaura Igabi, na yi wa gwamnan jihar Kaduna game da abubuwan alasan barka tare da jinjina ga Honorable Muhammad Bakar Mamadi. Lokacin da Alhaji Yakubu Daudan ya jawo ta tawaga, ya rame cewa ba abin da cewa gwamna Sanata Malam Uba Sanin jihar Kaduna sai godiya, musamman da ganin mukamin da ya ba jagoran siyasar ƙaramar hukumar Igabi, Honorable Muhammad Bakar Mamadin, da ya ce za su rungumi tafiyar don tabbatar da gwamna Malam Uba Sanin ana tare.
Mai magana Yakubu Dauda Gidan Ƙaura Igabi, shugaba na masu hudun shanu na ƙaramar hukumar Igabi, kuma jagoran ƙungiyoyi ƙarƙashin jagorancin Honorable Bakar Mamadi.
Gashi ka jawo tawaga, me ke tafe da kai da
Mun zo ne mai godiya wurin mai girma gwamna akan ayyuka da ya muna cikin Igabi ɗinmu. Dama da ya sha zuwa wannan gidan rediyo na kuma albarka in ce Igabi ɗin ba mana. Kuma mai girma gwamna ya gyara mana asibiti, ya gyara mana makarantar firamare inda ka san a Dubai haka kai wannan makarantu. Da haka muna mishi fatan alheri, Allah maimaita kujerun shi. Bayan wannan, mai girma gwamna, na ji daɗin da ka ba mai gidana Honorable Bakar Mamadi matsayi na da beza mai baka shawara ka harkan siyasa, da kuma matsayi da Nere Tinubu wanda ya sama darakta chief cafe din Tinubu na jihar Kaduna gaba ɗaya. To an ije ƙwarya cikin gurbinta, tunda dama ya cancanta, tunda menene ko a ɗan kwanakin nan mai gida Bakar Mamadi ya tallafa wa mata mutum 1,200 da jari. Mu matan nan sun ce in mishi godiya 100%. Allah Ubangiji ya maimaita kujeran Bola Ahmed Tinubu, ya kuma maimaita kujeran mai girma Sanata Uba Sani, Allah maimaita kujeransa.
Baya ga waɗannan ayyuka, ya kake kallon jagorancin mai girma gwamna?
Shi mai girma gwamna ai ya san jajirtattu wanda su iya tallafa mishi su kawo ci gaba a ƙaramar hukumar Igabi da jihar Kaduna gaba ɗaya. Zai kaga cancantan da duban da yi shine har ya ba mai gidanmu Abubakar Mamadi Adibeza. Mu don haka mun ji daɗi, Allah ya ƙara ɗaukaka, ya yi da nufi akan abubuwan da aka sa gaba. Yau kafin kuma ya samu wannan matsayin, ai mutum ne adali mai kyauta, tunda yau alal misali ko rasuwa aka yi za ga Mamadi aka yi tallafi, makabatu, sallatai, duk wani abubuwa da na alheri Mamadi ne. To yanzu dama bai da matsayi yayi balantana kuma yanzu da haka muna fata Allah ya ƙara ma Abubakar Mamadi ɗaukaka, Allah maimaita ma Uba Sani kujeransa.
To baya ga waɗannan ayyuka da mai girma gwamna da kuma shi jagoran naku Abubakar Mahmud yake yi, ya kake hange kuma a siyasan?
Eh, ai dan Binero daman na sha zuwa wannan gidan na kuma albarka. Ina roƙon alfarma mai girma gwamna ya tallafa muna a Igabi Ward. Ana yin siyasa ba mu sani ba. To na zo kuma yanzu ne yake godiya akan abin da aka mana a Igabi Ward. To yanzu muna roƙon alfarma da sarkin Igabi da limamai da malamai da maza da mata sun ce in roƙa alfarma, tunda ni ana tafiya ne ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyi sama da guda 1000. Yanzu muna roƙon alfarma, akwai hanya daga kofan kona zuwa cikin garin Igabi, a taimake mu don girman Allah. Tunda mene Abbas ta Jidin kai fa na gari ne, kuma kai da mai girma gwamna Hassan da Usaini, don Allah ku taimake mu kuma wannan hanya, kuma muna roƙon alfarma hanya daga Turunku zuwa cikin garin Igabi. Don aka mana shine ya zama alheri, kuma Igabi dai kowa ya sani gari ne na kasuwanci.
Baya ga wannan, ya kake kallon siyasa a ƙaramar hukumar Igabi da Kaduna ta Tsakiya?
In dai siyasa ne a ƙaramar hukumar Igabi da Kaduna ta Tsakiya, mu yanzu ma ai babu da za mu ce ma Allah sai godiya. Tunda yanzu kaga mai girma gwamna ya fitar muna da ɗan takara na gari na kowa. Ai Sanata Shehu Sani shine ma wanda ya cancanta. Ai tunda menene, yau karfa kamanta akwai wani jarabta da ya samu a cikin garin Birnin Yero din. Ya zo Maraban Jos ya yi gaisuwa a take a wurin, ya ce ya ba da kyautar mashin, kuma ya bar ya kuma ci ya ɗauki ɗawainiyan wa'annan yara na karatun su. Da haka wannan mata da wannan bai fara ta, Allah ya mata rahama. Ko daga ga na zo gidan rediyo wannan gidan rediyo na ku mai albarka, to ai dole ne in taso da gudu in ƙara wasa Sanata Shehu Sani. Kuma wannan zuwa yanzu wani fara ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyi sama da guda 3,500. Duk menene, yau muna fa zaune ƙarfe 3:30 na ranar Juma'a, sai ga Sanata Shehu Sani ya turo da mota da roduka da siminti, ya ce a gyara wannan gada. Yanzu gada nan ta wurin ta ciki na hauro inda ka san alanda aka gada nan take. Da haka muna godiya, Allah ya ƙara ziki, Allah ya ba Sanata Shehu Sani kujerar sanatansa.
Shugaban ƙungiyar masu hudar shanu a karamar hukumar Igabi, Alhaji Yakubu Dauda Gidan Kaura Igabi kenan. Lokacin da ya ja wata tawaga yana mai jinjinawa sanata gwamna Malam Uba Sani da ya ce ya yi masu ayyukan alasan barka. Tare da godiya da mukamin da ya ba na mai ba shara karkokin siyasa ga Honorable Muhammad Bakar Mamadin. Da Alhaji Yakubu Dauda ya daddale dalla dallan dalilan rungumar jam'iyyar APC da gwamna Malam Uba Sani. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da Galadimar Ruwan Zazzau Dafta Jafar Sa'ad ya ci gaba da sauke sanwar sanar da duniya irin sauye-sauyen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kawo a Nigeria. Da ya ce maganar baiwa ƙananan hukumomi 'yancin kansu ma wani abu ne da ya kamata a duba, domin yanzu jihohi da ƙananan hukumomi suna samun kuɗaɗe maɗuɗu don tabbatar da an tattagi talakawan wannan ƙasa.
Tun bayan da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya hau, ya yi ƙoƙari ya kawo manya-manyan sauyoyi, abin da ake kira reforms. To mu ɗauki kamar misali a ce ma local government reform da aka yi. Idan kuka lura za ku ga cewa gwamnatoci a baya sun yi ƙoƙari a yi domin ƙananan hukumomi su zama wato independent, wato suna zaune da kafarsu. Tun da farko in kun lura dama tun yana campaign ya faɗa da kuma ya hau ya implement, ya ce to abin da yake so, yana so talaka da yake can ƙasa ya san menene gwamnati, wanda ku cewa kuma dama ƙasar nan tun daga zamanin First Republic can baya haka abin ya taso, haka abin yake. Misali cewa irin ai ƙoƙari a kawo gwamnati kusa da mutane. To lokacin da shi mai girma shugaban ƙasa ya zo sai ce to shikenan, yanzu abin da nake so gwamnatocin ƙasar nan, ina son kowace ƙaramar hukuma 774 nan kowace ta riƙa samun kuɗin ta direct, yanda yake cewa ba gwamnoni za su dinga controlling ba, kowace local government a dinga bata allocation ɗinta. Jama'a mu tsaya mu duba wannan, shin an yi wannan abu ko ba a yi ba? Yadda abin ya kasance wannan wani abu ne daban. To shi yasa ya kamata kuma mu 'yan ƙasa kullum sai mu duba, ba wai da abu ya faru kamar misali a ward ɗinka ko a unguwarku sai ka ce a laifin shugaban ƙasa ne ba. A'a, ba haka aikin gwamnati yake ba. In kaje sauran ƙasashen duniya, Amurka da Birtaniya da Germany da sauransu, shi yasa kowane a kowa to layer of responsibility, ko a gidajen mu ai. To a sha'anin gwamnati ma haka ne. Yanzu misali tunda muna yin demokradiyya ne, sai mu ce to ai kaga akwai local government chairman, akwai state assembly members, akwai kansiloli ma, sannan akwai house, akwai National Assembly members, akwai sanatoci, akwai gwamna, akwai kwamishinoni, akwai komi, akwai wannan all these channels da kuma layers na responsibility da kowa da nashi. To a jiha, a local government, local government chairman shi ke da alhakin kowane mutum da yake zaune a wannan local government din nashi. Akwai abubuwan da yake cewa responsibility din, kamar misali primary health care, irin waɗannan abubuwa da an yin waɗansu ƙananan hanyoyi haka saboda mutane da wajejen shan magunguna da sauransu. Kila da mutane ba su san wannan abun ba, amma nan ne yanzu ma wani kawai da ya ga dan wani abu ya fashe, ko da ke dama akan ce gwamnati ne haka take, sai ce ai Bola Tinubu bai yi kaza ba. Ba haka sha'anin gwamnati yake ba. Kana da local government chairman, kuna da kansilolinku na local government chairman, sannan kuna da state assembly member. Waɗannan duk mutane ba kun zaɓe su ne. Kar ku mutane kan mu rinka manta, ba komai ne idan ya taso za a ce ai laifin federal government ne ba. A ƙarƙashin doka, wato a constitution na Najeriya, wannan aikin local government chairman ne, wannan aikin state government ne, wannan aikin federal government ne. To yanzu idan kun lura abin da shugaban ƙasar ne bayan fa an cire wannan subsidy da ake magana, wannan tallafin mai, ba lokacin da aka yi gwamnatoci, yanzu ku lura da kyau, da wuya ku ji wata jiha na kukan Ba ta iya biyan albashi saboda federal allocation da ake ba a jihohi abin ya ƙaru, wasu ya ƙara ninkin ba ninkin, wasu ya ƙara su biyu, wasu ya danganta su uku. Saboda ita kanta ƙasan, kamar yadda na yi bayani a wani lokaci baya, da muna raba biliyan 700, 800, 600. Yanzu ba a ƙasan nan yanzu abin da ake raba ma gwamnatocin 36 of the federation suke raba, wanda aka ji 2.2 trillion, 2.3 trillion. Saboda haka gwamnatocin da yawa suna samun ƙasa. To abin da ya kamata 'yan Najeriya shine mu kwantar da hankalinmu. Akwai inda yake cewa doka ta ba mu dama mu tambayi gwamnan jiha, mu tambayi chairman na local government, mu tambayi kansilolinmu me ake, mu tambayi sanatocinmu da mambobinmu na majalisa. Shi shugaban ƙasa yana can can sama yana kallon national security da kuma sauran ala abubuwa da kuma diplomatic relations da suke faruwa da ƙasa.
Galadimar ruwan Zazzau Dabta Jafar Sa'ad kenan lokacin da yake ci gaba da sakin sirdin sanar da duniya irin abubuwan da ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ci gaba da yi wa al'ummar Najeriya, da ya ce dole ne a yi tunani na irin sauye-sauyen da shugaban ƙasan ya kawo, wanda ya ce sun taimaka wajen tattagar tattalin arzikin wannan ƙasa.
Sai dai can a gefe guda ya samu ke da babu tare Abuja da dai bula yana ƙarin haske cewa dole dole mu baje wa duniya cewa irin rikita ta rikita da ambuibayin da muke na shugabancin jam'iyyar PDP ya fa sanya jam'iyyar PDP ta shiga kadab kara, domin kuwa dole dole ne ba za mu iya samun nasara a zaɓen 2027 ba, domin dai nasarar mun riga mun kakkatsa ta. A riga an yi rikita ta rikita da rungumannin faɗin da ake ci gaba da walankeluwa a gaban kuliya, wanda wannan ya sanya ƙarfin jam'iyyar PDP da ma dai hasaso nasarar da take yi yanzu, wannan nasara ta riga ta miƙa, ba kuma za ta samu a yanzu da ake muradi ba. Tuni dai alkalima kenan da cewa kotu za ta yanke hukunci a rikita ta rikitan jam'iyyar PDP a Juma'an nan domin ayyana sahihancin shugabancin jam'iyyar PDP tsakanin ɓangaren Tanimu Turaki da ma dai ɓangare nan ya sauken da suke ci gaba da jakiri-kiri na yunkurin karɓe ragaman jam'iyyar PDP, da ko na suke gani cewa shi ya kamata ya ja ragaman jam'iyyar PDP da take cikin waɗannan hayaniya. Amma can zaman zauren majalisar wakilai tare Najeriya, majalisar ce dai take nuna darashin jin daɗin ta sa'ilin da tawaga 'yan Najeriya jirgi na uku daga Afirka ta Kudu suka dawo Najeriya domin gujewa zanga-zangar ƙin jinin bakin da majalisar wakilai tare Najeriya ta yi kira cewa ya dai kamata a gayyato jakadan Afirka ta Kudu a Najeriya domin ya jo ya baje biki akan irin waɗannan zanga-zanga na ƙin jinin bakin da ke damar ruwa Afirka ta Kudu, asalin da su kuma al'umma Afirka ta Kudu suke ci gaba da miƙe kafa a wasu ƙasashe na nahiyar Afirka ba tare da wani tasgaro ba. Sai dai can kuwa a gefe guda ta taɓurza na ƙungiyar kwadago da madai haƙilanta na tabbatar da ganin cewa ba a yi wa 'ya'yanta da ɗaya da mai ba ne dai hango gwamnatin jihar Akwa Ibom. Ƙungiyar kwadagon tabla tana tabbatar da cewa harajin naira 100,000 da za a ƙaƙabawa masu kai saƙonni a mashina fa ba za ta sabu ba, domin ya saba wa ka'ida a dakacewa ƙungiyar kwadagon. Gwamnatin jihar Akwa Ibom ta janye wannan yunkuri da take na ganin cewa ya caɓan an kakaba musu wannan haraji na naira 100,000 100. Domin dai ba su da yadda za su biya wannan haraji, illa iyaka ana neman dama musu ruwa ne kawai a sana'ar da suke. Suna ci gaba da riƙe iyalansun da ƙungiyar kwadagon ta ce ba za mu lamunci wannan ba. Za mu ci gaba da ɗaukara da tabbatar da ganin cewa mun barranta kanmu daga wannan tsari da ake ƙoƙarin yi domin cutar da masu sana'ar a caɓan a jihar Akwa Ibom ɗin da a cewa ƙungiyar kwadagon za mu yi fito da fito da zanga-zangar da zai tabbatar wa da gwamnatin jihar Akwa Ibom ɗin cewa ba fa za ta saba.
Daga dagar dargar dimfarar zaɓen shekarar 2027 a Najeriya kuwa, jam'iyyun adawan da ake ganin suna shan gabza daga ɓangaren gwamnati ko kuma zaɓen tarayyar Najeriya ne suka fara bayyana nasu rikicin cikin gidan da aka ji jam'iyyar Accord na gaya wa duniya cewa ta taka tarko saboda ɗan takaranta ya karta layi da ita. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Accord ɗin da aka ayyana lokacin aka da an fi da wanda aka ce shine ɗan takara na shugaban ƙasa ɗaya tilo, Dr. Gbenga Olawepo Hashim, ya gaya wa duniya a wannan rana Cewa ya garzaya gaban babban kotun tare na jihar da ke Abuja ne saboda ganin yadda ake neman ganin an yi sibar na bayan sulalewa da sunan shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar. Da Bengan ya ce ni ne fa ɗan takara ɗaya tilo na shugaban ƙasa a jam'iyyar Accord, wanda bayan kashe kuɗi na rijista ga 'ya'yan jam'iyyar da na kashe naira miliyan 7, na kuma ba da naira miliyan 50 na siyan takardar sha'awar taka takarar shugaban ƙasa. Ba kuma wanda ya taka takara da ni, a cewar Bengani, na lashe zaɓen fidda gwani. Amma kuma sai gashi ana ta nuku-nuku da noke-noke saura kwanaki 2 ko 3 a gama shigar da sunan 'yan takarkaru, amma jam'iyyar Accord tana ta noke-noken ganin bata shigar da sunana ba, wanda wannan kuma ya sa Bengan ya cicciɓi babban lauya na tarayyar Najeriya Henry Akulebu zuwa gaban babban kotun tarayyar Najeriya, da ya ce abin da yake nema kawai shine a tilasta jam'iyyar ta Accord ta tabbatar da ta dankara sunan shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Idan kuma hakan ba zai yi ba, to a sake sabon lala wajen ganin an sake sabon zaɓen fidda gwani. Yana mai cewa shine dai kawai ɗan takara, ba ja kuma ba gudu ba ja da baya. Wannan ta taɓurzan cikin gidan kuma bata hana 'yan jam'iyyun adawan da ke taka takarar shugaban ƙasa gaya wa duniya cewa dole ne su dunkule guri guda don dinkarar gwamnati ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a tare Najeriya, Atiku Abubakar Shebule, na gaya wa duniya cewa ya yi mamakin ganin Peter Obi na jam'iyyar NDC da ke taka takarar shugaban ƙasa. Yana gaya wa duniya cewa ba lallai a zaɓen shugaban ƙasa da shi ba, domin za a iya hallaka shi. Da Atiku Abubakar ya ce wajibi duk 'yan adawa su fito na fito domin farke layar gaya wa duniya cewa wajibi fada shugaban ƙasa ta yi taka tsantsan domin tabbatar da batulmushe demokaradiyya ba. Atiku Abubakar da ya bulla ta bakin Phrank Shu'aibun da ke magana da yawun shi a wannan rana ta Alhamis, ya ce wajibi a gaya gwamnatin APC da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa babu wata demokaradiyya da ke iya rayuwa alhalin ana neman durmushe ta ta hanyar tattake 'yan adawan. Da Atiku Abubakar ya ce 'yan adawa za su dunkule guri guda domin tabbatar da ba a tozarta su ba. Tuni ma dai aka ji jam'iyyar adawa ta APM mai gwamnoni guda biyu, wato gwamnan jihar Oyo da Bauchi, ta fito tana gaya wa duniya cewa wata ya riga ya tsaya kawai a ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fito ya feke alƙalamin gaya wa 'yan Najeriya gaskiya game da irin curin kuɗin da ake ganin an tattare an tatse a matsayin tallafin da aka daina baiwa 'yan Najeriya. Da jam'iyyar ta APM ta ce akwai damuwa matuƙa. Sakataren yaɗa labarin jam'iyyar ta adawa ta APM a tarayyar Najeriya, Alhaji Abubakar Yusuf Shebula, wannan rana ta Alhamis yana mai gaya wa duniya cewa ƙididdiga ta na cewa akalla gwamnatin Tinubu ta tatse kuɗin da ya kamata a tallafa wa 'yan Najeriya a ɓangaren mai daga shekarar 2023 zuwa yanzu da suka kai akalla naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ashirin, wato tiriliyan 20, da jam'iyyar adawa ta ce bata san me aka yi da wannan kuɗaɗe ga 'yan Najeriya ba. Jam'iyyar APM ta ce abin da ya bayyana dai shine kawai talauci ya ta gayar 'yan Najeriya, ga kuncin rayuwa, ga damuwa da ta dama ruwa, kuma ga kuɗin man da ya tashi daga naira 200 a zamanin tsohuwar gwamnatin Buhari zuwa naira 1,300 har ma da 500 a wani lokaci. Da cewar jam'iyyar, dole ne dai kawai a gaya wa duniya cewa akwai kwanta-kwantar kwashe kafafun 'yan Najeriya a gwamnatin Tinubu, domin babu tallafin kuma babu kuɗi, ba aiki a ƙasan da 'yan Najeriya ke ta kokawa. Da APM ta ce dole a yi taron dangin gaya wa gwamnatin Tinubu ta zo ta yi tilawa domin gaya wa 'yan Najeriya gaskiyar abin da aka da kuɗin aka tattare a matsayin tallafin wannan ƙasa. To sai dai kuma mu da yake dama ba mu ke bayani ba, masu sauraron mu ne ke baje bayani ta hanyar saƙonin da suke aikewa. Bari mu bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga dan ya karanto saƙon da ka aike na wannan rana.
Sakonmu na farko ya fara ne da cewa anya kuwa shugabanninmu na Arewa suna tunawa da mutuwa? Ya dai kamata ku riƙa tunawa, bayan mutuwa kuma ma akwai hisabi, kuma babu wanda Allah zai bari a game da abubuwan da kuka bari aka yi wa al'ummar arewacin Najeriya. Sakon Sabitu unguwar malamai Dutsen Abba Zaria. Sakon na gaba ko ya ce salaman ce ka ce Alhaji Idi Kwanci mai sayan masara a wai ya ce muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna da ta taimaka ta samar da magunguna a asibitocin matakin farko, musamman a irin wannan yanayi na damuna. Daga Alhaji Dairu mai manja Rimin Kambar Zaria City ya ce a miƙa mana roƙona ga gwamnati ta bar ofishin yin rajistar katin zaɓe a buɗe, a daina rufewa, saboda kullum ana samun waɗanda suka cika shekaru 18 amma kuma suna shan wahala wajen yin katin zaɓen. To kuma dai za ku iya turo da saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse barafin iko suka na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan barafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 325 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin Iko siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba su gwasar kan maramin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji gwasar kan abin da suke ganin sun dafen ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa ƙali ƙali a zurwa da bolan tuna baya na RPC ya yi wasa balabanti wa jam'iyyoyi yanzu mai tumban hauro na Mallam Bukar a dasa da jam'iyyoyin akwatu. Sashi kai ba jam'iyyoyi ba ne mai tumban hauro da 'yan takure mar a dasa sun yi dashe a gargari. A zurwa ya sha ara aran bai takure ma da wata jam'iyyoyi mai kwamri so shi kai yayi zaɓa lila a sambeti ba wani jalla kujalluwa. Ana hota ba hota miya tsiya tsiyan da munkarin tsiyan haurubiya sai gwamre margwami azurwa da kewa yan tsiya tsiyan sun yi ware-ware ba haɗauka. Harobiyawa a yi tankala hanka ga kamfar tsare maraya kayan haurobiyawa ga kamfar damari mazaka kurka'u wa jam'iyyoyi da kuke muradanya. Azurwaje ya ce hau, azurwaje ya ce ha, azurwaje ya ce hwai-hwai da bari ma yara ganya ga mai shige gyaran ja'iya. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yara ke shugaban tashar, ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.
Shi ne na rediyon.